بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. نعم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Alhamis, daren 15 ga watan Jumada al'akhira, hijira 1445, wanda ya dace da daren 28 ga watan Disamba, kanun na farko, 2023. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasar na Ibn Kasir, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya rubuta ya tagaita. Ba mu gushe ba muna tafsirin ayan nan ta ihdinas sirat al-mustaqim, ihdinas sirat al-mustaqim. Za mu tashi daga inda mai tafsiri yake cewa wa kullu hadhihi al-aqwali sahihatun. Wanda dukkan wayannan zantuttuka da malamai daban-daban suka fassara wannan lafazi na as-siratul mustaqim ko as-sirat, wasu sun ce at-tariqul wadih allazi la iwajaja fi, wasu sun ce ma'anarsa kitabullah, wato alquran, wasu sun ce ma'anarsa al-islam, wasu sun ce ma'anarsa al-haq, wasu sun ce ma'anarsa annabi da Abubakar da Umar. Ya ce wa kullu hadhihi al-aqwali sahihatun, duka wayannan zantuttuka da malamai daban-daban suka ambata ingantattu ne. Kun san zance na ƙarshe shine da aka ce huwan nabiyu, wato Abul Aliya kenan ya ce ko Abul Aliya. A akwai da muka ce ya gaya mana wane ne Abul Aliya, bai zo ba ne? To, Abul Aliya shine Rufai'u bin Mihran, mutumin Basra ne shi ma, kamar yadda Alhassan al-Basri yake. Tabi'i ne, amma dai ya rayu tun zamanin jahiliya, sai dai bai samu haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai ma musulunta ba lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake da rai. Bai musulunta ba sai a ƙarshen abin nan khilafan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ya rasu shekarar hijira ɗari abin nan 93. Babban malami ne. Ƙarshen zatuttuka shine zancen Abul Aliya, shi Rufai, ya ce huwa nabiyu wa sahibahu min ba'dihi.
Saboda ko su almajiransa kuma almajiran abokinsa mutumin Basra, Alhassan al-Basri, shi ma tabi'i, sai suka je suka samu Hassan al-Basri suka tambaye shi wannan fassara, sai ya ce sadaka Abul Aliya ko wa nasaha. To wannan zantuttuka, tafsirin da muka ji na as-sirat ko as-siratul mustaqim, ingantattu ne, in ji Ibnu Kasir. Wa hiya mutalazimatun, dukansu suna lazimtar juna. Duk zance ɗaya da ka ɗauka to zai lazimci sauran zantuttuka. Idan ka ce as-siratul mustaqim shine ma'anan al-islam, to al-islam yana lazimtar abin nan at-tariqul wadih alladhi la iwijaja fihi, ko ba haka ba? Idan ka ce al-haqqu ma dai, lalle al-haqqu yana lazimtar al-islam, yana lazimtar at-tariqul wadih alladhi la iwijaja fihi. Haka in ka ce annabi wa sahibahu, wato bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, su ma suna lazimtar kasancewa kan musulunci. Shine ma'anar wahiya mutalazima. Dukansu ma'anunnukansu suna lazimtar juna ko da lafuzansu sun bambanta. Ga dalili: fa inna man ittaba'a an-nabiyya, wannan faɗin ana kiransa fa'us sabab ko alfa'us sababiyya. Fa inna man ittaba'a an-nabiyya, lalle duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, waqtada bil ladaini min ba'dihi, sannan yayi koyi da khalifan nan biyu waɗanda suka biyo bayansa, Abubakar wa Umar, faqad ittaba al-haqqa, tabbas ya bi gaskiya. Wa man ittaba al-haqqa, wanda kuma ya bi gaskiya, faqad ittaba al-islama, tabbas ya bi musulunci. Wa man ittaba al-islama, wanda kuma ya bi musulunci, faqad ittaba al-qur'ana, tabbas ya bi al-qur'ani. Wa huwa kitabullahi, al-qur'ani kuma shine littafin Allah. Wa habluhul matin, shine igiyar Allah mai ƙarfin nan da lan fisama laha, babu tsinkewa tare da ita. Kuma har yanzu dai alƙur'anin nan, wa huwa wa siratuhul mustaqim, wato shine hanyar Allah nan mai keke. Kenan fa kulluha sahihatun, dukkan zantuttukan nan da aka fassara as-siratul mustaqim wato ingantattu ne. Yusaddiqu ba'daha ba'dha, sashin suna gaskata sashi. Walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, babu mushkila cikin fassarar da salaf suka yi wa wannan aya. Warawa Tabarani, Imam Tabarani ya ruwaito an Abdullah, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce as-siratul mustaqim, as-siratul mustaqim shine alladhi tarakana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato hanyar da manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya bar mu a kanta. Ibn Kasir ya ce walihadha qala al-imam Abu Ja'far ibn Jarir, wannan shi yasa Imam Tabari Abu Ja'far ya ce a cikin tafsirin wannan aya rahimahullah, ya ce wallazi huwa aula bi ta'wili hadhihi al-ayati indi, wato ya ce ni a gurina, wato abin da yafi dacewa da fassara wannan aya shine ani, wato fassara wannan aya ta ihdina siratal mustaqim, an yakuna menene? Na'am, an yakuna na'am, an yakuna ma'aniyan bihi, wato ya zamanto ana nufi da wannan ayar ko ana nufin da wannan, ana nufin wannan lafazi. Ihdina as-siratal mustaqim ma'ana waffiqna lithabati ala martadaitahu. Lokacin da mu musulmi muke roƙon Allah da wannan aya, mu ce ihdina as-siratal mustaqim, muke karanta Fatiha, kamar muna cewa waffiqna lithabati ala martadaitahu, ka tabbatar da mu ko ka mana gamkatar ko da dace, wato akan tabbata bisa abin da ka amince da shi ko ka yarda da shi.
Wa waffaqta lahu man an'amta alaihi min ibadik, kuma wato ka datar da shi ga wanda ka yi ni'ima a kansa daga bayinka, ko ka yi ni'ima a kansa daga bayinka. Man yana ɗaukan mufradi, yana ɗaukan ma'anar jam'i. Min ƙaulin wa amalin, wato kamar dace cikin abin da za mu faɗa, abin da ya shafi zance, wa amalin, ko cikin aiki. Wa zalika huwa Siratul Mustaqim, wannan kuma shine as-siratul mustaqim, hanya mai kakkiya. Li'anna man wuffiqa lima wuffiqa lahu man an'ama Allahu alaihi minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, domin duk wanda aka datar da shi zuwa ga abin da aka datar da waɗannan da Allah ya yi ni'ima a kansu daga annabawa da siddiƙai, masu yawan gaskata annabawa kenan, siddiƙai, wa shuhada, da shahidai, wa salihina, da nagargaru, faqad wuffiqa lil islam, tabbas an datar da shi ga musulunci kenan. Wa tasdiqir rusul, kuma an datar da shi li tasdiqir rusul, ga gaskata manzanni kenan. Wa tamassuki bil kitab, kuma an datar da shi wato ga yin riko da littafin Allah. Wal amali bima amarahu Allah bihi, da kuma yin aiki da abin da Allah ya umurce shi da yi. Walin zijari amma zajarahu anhu, kuma an datar da shi ga tsawatuwa ga barin duk abin da Allah ya tsawatar cewa kada a yi shi. Wattiba'i minhajin nabi, an datar da shi ga bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhajil khulafa'il arba'a, kuma an datar da shi ga bin hanyar kalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Wa kulli abdulillahi salihin, an datar da shi ga bin dukkan wato hanyar wani bawa wanda yake mutumin kirki. Kuma wa kullu zalika min as-siratil mustaqim, duk abubuwan nan da aka lissafta yanzu suna daga cikin as-siratul mustaqim, hanya mai kakkiya. Ibn Kathir ya ce, fa in qila, idan wani mai nazarin balaga ya ce, fa kaifa yas'alu al-mu'minu al-hidayata fi kulli waqtin min salatin wa ghayriha wa huwa muttasifun bidhalika? Ta kaka za a ce mumini zai roƙi shiriya cikin kowane lokaci, wato lokacin sallah, wa ghairiha, ko lokacin wani sallah, alhali kuma huwa muttasifun bidhalika? Inda har mumini ne ai yana sifance da me? Da shari'a. Saboda haka wata shari'a kuma zai nema? Wannan ya zama kamar tahsilul hasil. Ta yi a balagance aga cewa ba buƙatar haka. Wa hal hadha min babi tahsilil hasili am la? Wannan daga cikin ɓangare ko ƙofar ko sashin da ake ce masa tahsilul hasil, wanda ko masu hankali ba safai suke yin haka ba. Abu dama samin mene kuma ka ce an samar da shi. Wannan abin da ake kira aikin baban giwa kenan a Hausa, a Hausance. Tun da mumini ba zai zamanto mumini ba sai in ya sifantu da shari'a, to menene kuma ma'anar kullum ya riƙa cewa Allah ka shiryar da ni, bayan sai da Allah ya shiryar da shi ma ya zamanto mumini? Dama na tare da shari'a ai, kamar ba bukatan ya riƙa cewa Allah shiryar da ni, don dama shiryayye ne. Idan wani ya yi irin wannan tambaya, fal jawab, jawabi akan wannan tambaya tasa shine Allah, lamarin ba haka yake ba. A ce da shi, Allah shi gafarta malam mai balaga, lamarin ba haka yake ba. Domin walau lahtiyajuhu laylan wa naharan ila su'alil hidaya, domin ba don buƙatar mumini ba, bukatarsa dare da rana, ba don buƙatar da yake tare da ita ba ta neman shiriya dare da rana, lama arshadahu Allahu ila zalika, da Allah ba shiryar da shi zuwa ga wannan shiriyar da yake kai ba ma a yanzu.
Fa innal abda muftaqirun fi kulli sa'atin. Lalle bawa, kowane irin bawa, muftaqirun, mabukaci ne, fi kulli sa'atin wahala, cikin kowane lokaci da kuma kowane irin hali, mabukaci ne ilallahi, wurin Allah, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki. Me yake buƙata? Mabukaci ne wurin Allah fi tathbitihi alal hida, akan Allah ya tabbatar da shi akan shari'a. Ta yanzu yana shirye, amma yana da garanti ne cewa bayan sekun kaza yana iya rabuwa da shirye? Yana da wannan garanti? To ashe kenan abin da hankali zai nuna da kuma ƙololuwar balaga za ta nuna shine nace ita cewa Allah ka shiryar da ni, domin baya da garantin cewa bayan ya shiryu a yanzu, bayan awa guda ko bayan awa 2 ko sama da haka ko ƙasa da haka, a ce ba zai rabu da shiriyar ba. Idan haka lamarin yake, abin da ya fi dacewa shine ya lazumci wannan addu'a: ya Allah ka shiryar da ni menene? As-sirat al-mustaqim. Yawwa. Na'am, ala tas'al al-hidayah ko wa rusukhihi fiha, wato yana kowane lokaci bawa mai buƙata ne Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi akan shiriya. Wa rusukhihi fiha, mai buƙata ne Allah ya wato ya kafa shi ya zamanto ya yi zurfi cikin harkar shiriya. Wa tabassurihi, wato Allah ya masa basira, ya bashi fahimtar sanin hanyoyin shiriya, ya zamanto yana cikin su kowane lokaci. Wazdiyadihi minha, ya zamanto kullum yana buƙata Allah ya ƙara masa shiriya. Wastimrarihi alayha, ya zamanto kullum yana buƙata ya ci gaba da tafiya kan shiriya. Fa innal abda la yamliku li nafsihi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Wannan ita ce babbar sifar ɗan adam ko bawa ko ma wani iri ne. Lalle bawa la yamliku li nafsihi naf'an, ba mallakar naf'an, wani amfani ko min kankanta, li nafsihi, ga kansa, sai abin da Allah ya so. Wala darran, ba iya mallakar wata cuta da zai iya cutar da kansa da ita ba tare da mashi'ar Allah ba, shine illa ma sha Allah. Tunda wannan shine halin bawa, fa arshadahu ta'ala, sai Allah ya shiryar da shi ila an yasalahu, zuwa ga ya riƙa roƙonsa, fi kulli waqtin, cikin kowane lokaci, an yumiddahu bil ma'unati, cewa ya ƙara masa taimako, wasabati, da tabbata da sabati, wat tawfiqi, da dace. Fasa'idu, kaga wanda ya dace a kira shi as-sa'id, mai sa'a, mutumin kirki, mutumin ƙwarai, ba kowa ba ne illa man waffaqahu Allah ta'ala li su'ali, sai wanda Allah madaukakin sarki ya masa gamkatar ga iya roƙonsa. Fa innahu ta'ala, lalle shi maɗaukaki, qad takaffala bi ijabati da'i iza da'a. Ya abin nan, ya ɗauki lamuni ko ya lamunce ko lamuni ko mu ce ya abin nan, ya ɗora wa kansa shine ko ya ɗora wa kansa amsar addu'ar mai addu'a iza da'ahu, a lokacin da ya kira shi. Wala siyama al-mudarru al-muhtaju al-muftaqiru ilayhi ana al-layli wa atraf an-nahar, musamman ma kuma addu'ar wanda ya matsu, mai buƙata zuwa gare shi, al-muftaqiru ilayhi ana al-layli, wato cikin dare ko cikin ɓangarorin dare, wa atrafan nahari, da kuma ɓangarorin yini. Wa qad qala ta'ala, kuma alhali ma Allah madaukakin sarki ya ce cikin suratul Nisa: ya
ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi.
Na'am.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Na'am.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wannan aya tana tabbatar da maƙuliya ko kuma hujjar wato mumini, duk da yana tare da shiriya, bai zamanto mumini ba sai da ya kasance yana tare da shiriya, ya riƙa neman shiriyar. Domin wannan aya a fili Allah Maɗaukakin Sarki ga umarnin da ya ba wa muminai, ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aminu billahi, ku yi imani da Allah. Babu tasilul hasil ana. Ana nufin aminu billahi ɗin nan, ya ku mumine ko masu imani, ku tabbata akan yin imani din. Domin tayu yanzu a same ku da imani, kuma bayan wani lokaci ya zamanto imanin babu shi ko ya yi rauni. To har kullum ku tabbata akan zakamin imani, wato akan imani tabbatacce mai ƙarfi, domin abin nan ya zamanto don ku samu rabauta da aljanna. Ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzonsa, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, da kuma littafin nan da ya sassaukar da shi akan manzonsa daki daki, gwargwadon buƙata, ba lokaci guda ba. Wal kitab alladhi anzala min qablu, da kuma littattafan nan ko littafin nan da ya saukar da shi a dunkule tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wurin saukar da Alkurani Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da nazzala, kuma wurin saukar da wani Alkurani ya amfani da me? Anzala. Imam Ibn Kasir ya ce, faqad amara alladhina amanu bil iman. A ayan nan da muka ji, hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya umurci muminai da yin imani. Walaysa fi dhalika tahsilul hasil. Cikin wannan babu kon gaba ko mai ake kiransa da Hausa, mai za mu ce da shi?
Kon gaba kon baya ko?
To, ko mu ce maimaita abin da ba buƙata, abin da dama akwai shi. Li'anna al-murada, domin abin nufi da masu imani ku imani shine athabat, ku tabbata akan imani. Li'anna al-murada athabatu wal istimraru wal mudawamatu ala al-a'mali al-mu'inati ala dhalika. Abin nufi shine tabbata da ci gaba da dawwama akan ayyuka al-mu'ina wanda suke taimakawa ala zalika, akan imani. A tabbata akan irin wannan ayyuka, a tabbatar da tauhidi, a tabbatar da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tabbatar da sallah kamar yadda shari'a ta zo da ita, a tabbatar da zakka kamar yadda shari'a ta zo da ita, haka nan aikin hajji kamar yadda shari'a ya zo da shi ko ta zo da shi, haka azumi kamar yadda shari'a ta zo da shi, haka sauran abubuwa. Wallahu alam. Ibnu Kasir ya ce abin da na fahimta kenan na bayani, Allah kuma shine mafi sani. Kuma har yanzu wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ce ɗin nan amiran li ibadihi almu'minin, yana mai umurtan bayinsa mu'minai an yaqulu, da su ce, rabbana
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
To ka gani, wannan aya ita ma tana gwada cewa don kana tare da hidaya yanzu, baka da garantin nan gaba watakila ba za ka rabu da hidayar ba. Saboda haka abin da ya dace da kai a hankalce da kuma shari'ance shine kai ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki samun tabbata akan wannan shari'ar. Saboda haka maimaitawar mu ga wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, kullum dare da rana yana kan hanya. Domin a wannan aya Allah na umartar mu'mine ya ce su ce, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, ma'ana ka tabbatar da mu kan shirya.
Sannan wahab lana min ladunka rahmatan, sannan ka mana wata kyauta, kyautar wata rahama daga gare ka. Innaka, lalle kai, anta, kai ne, alwahhabu, mai yawan kyauta. Wa kana as-Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar as-Siddiq, duk da an masa bisharar dan aljanna ne shi. Annabi ya masa bishara, yana daga cikin sahabban da annabi ya ce su ɗan aljanna ne. Kuma tun labarin annabi gaskiya ne, ba yadda za a yi labarinsa ya saba. Amma duk da haka Abubakar Siddiq ya kasance ya qara'u bi hadhihi al-aya, yana karanta wannan aya fi raka'ati thalitha, a raka'a ta uku min salatil maghribi, a sallar magariba, ba'da al-fatihati, bayan Fatiha, sirran, asirce, kamar da yake karanta Fatiha. In ya karanta Fatiha sai ya karanta wannan aya.
Allahu akbar.
Wannan ya nuna kenan abin nan, raka'ar ƙarshe na magariba bayan Fatiha ana iya karanta sura ko wani abu na sura. Haka sauran raka'o'i biyu na azahar na ƙarshe da kuma raka'o'in ƙarshe biyu na la'asar da kuma na isha'i. Duk da wannan saɓani ne na malamai tun daga kuma zamanin sahabbai. Hanafiya da Malikiya da Hanabila sun tafi akan cewa raka'o'i biyun ƙarshe na salloli masu raka'a huɗu Fatiha kawai ake karantawa, ba a ƙara wani karatu. Haka na raka'ar ƙarshe ta magariba. Shafi'iyya suna da abin nan, wani ƙauli mai na irin na jamhur, amma ƙauli mafi ƙarfi a wurinsu shine ana iya karatun sura a sauran rako'in ƙarshe ɗin ma. An fahimta? Masabar jumhur, masabar Malikiya da Hanafiya da Hanabila, akwai sahabbai da dama kan wannan irin wannan tafiya, irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Abu Darda, irin su Jabir ibn Abdullah, irin su Abu Huraira, irin su Nana Aisha. Babbar madogararsu ita ce hadisin da Annabi sallallahu Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Abu Qatada, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri wal 'asr bi fatihati al-kitabi wa suratin wa yusmi'una al-ayata ahyana. Wannan sahabi Abu Qatada ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa cikin raka'o'i biyun farko na azhar da la'asar, yana karanta Fatiha wa suratin, da sura a asirce, amma wa yusmi'una al-ayata ahyana, wani lokaci yakan bayyanar da aya ko aya biyu gurgurdun. Wannan shi yasa sallolin mutane da yawa masu ƙoƙarin koyi da Annabi ta ko'ina, za ga cewa a sallolin ɓoye wani lokaci sukan bayyanar da aya ɗaya, wani lokaci su bayyanar da aya biyu. Wannan domin su tabbatar da wannan sunna ne. Wa yaqra'u fi rak'atayn al-ukhrayayn bi fatihatil kitabi, amma a rakawoyin ƙarshe fatihatul kitab ko yake karantawa. To su ma Shafi'iyya da wasu sahabbai daga cikinsu akwai Abubakar Siddiq, su ma suna da hadisi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya rawaito shi da Ahmad da wasu maluman, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi salati zuhri, ya kasance yana karatu a sallan azhar, fi rak'atayn al-ulayayn, a raka'o'i biyun farko, fi kulli raka'atin, cikin kowace raka'a ya kasance yana karatun qadara 30 aya, gwargwadon yawan ayoyi ko kuma tsawon ayoyi 30. Wa fil ukhrayni qadara 15 aya. Sannan a raka'o'i biyun ƙarshe kuma yakan karanta gwargwadon ayoyi nawa? 15. Taɓa na ayoyin Fatiha Bakwai ne. Kaga daga nan dai an zarce Fatiha, ba sai an tsaya ana dogon bayani ba. Aw qala nisfa dhalika, ko kuma mai ruwa ya ce yana karanta rabin wannan, irin rabin karatun da yake yi a raka'o'i biyun farko. Wa fil asri fi raka'atayn al-ulayn, sannan a sallar la'asar a raka'o'in farko biyu ɗin nan, fi kulli raka'atin qadra qira'ati 15 aya, yana karatun gurgudun tsawon aya 15. Wa fil ukhrayn, sannan a raka'o'in la'asar na ƙarshe, qadra nisfi zalika, yana karanta gurgudun rabin wannan. An gane? To ga kuma hadisin Abubakar, maganar da aka faɗa na Abubakar yanzu. Imam Malik ya rawaito wannan aiki na karatun Abubakar ɗin a cikin Muwaɗɗa ɗinsa, haka Baihaƙi cikin Sunan ɗinsa da isnadi sahihi. To amma dai shi Imam Ibn Kasir ya kawo wannan aya ne a nan domin ya gwada mana me kasancewanka mumini, ba ma mumini ba, ka zamanto kama Abubakar, amma kuma za ka yi ta menene? Za ka yi ta roƙon Allah kada ya karkatar da zuciyarka. Duk da Abubakar an masa bishara da cewa ɗan aljanna ne, amma gashi nan har ma cikin sallah yakan karanta wannan aya. Karatun Ƙur'ani ne, sannan kuma addu'a ce har yanzu. Yawwa, kyau. Ma'ana ina muke ne?
ومعنى قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم.
ومعنى قوله تعالى.
Aha. Na'am.
Yana karanta ba'da salatul maghrib.
Wal mudawamati ko? Wa qad kana Siddiq radiyallahu anhu ko? Yawa, famana qawluhu ta'ala, yawa, to nan ne na gani. Famana qawluhu ta'ala, ma'anar famana qawlihi ta'ala, ma'anar maganar sa madaukakin sarki, ihdina as-sirat al-mustaqim, ka shiryar da mu as-sirat al-mustaqim ɗin nan, ai istamirra bina, istamirra bina, wato ka ci gaba da tafiyar da mu. Wala ta'dil bina ila ghairi zalika, kada ka karkatar da mu zuwa ga wani wannan. Wala ta'dil bina, shi wannan lafazin adlu yana zuwa da ma'anunuka da yawa. Ana cewa adala ya adilu adalan, ala babi fa'ala yaf'ilu. Ana cewa abin nan adila shay'a bi shay'i, adila shay'a bi shay'i idza sawahu bi, wato ya daidaita wani abu da wani abu. A cikin Suratul An'am Allah madaukin sarki yana cewa alhamdulillah allazi khalaqa as-samawati wal arda.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Na'am.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
To kaga wannan ita ce ayar farko a cikin Suratul An'am. Allah ya yabi kansa, ya kuma koya mana mu gode masa, mu ce alhamdulillah wannan da khalaqa as-samawati wal arda, halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma ya halicci duffai da haske. Duk da irin wannan aiki da yayi, duk da ya cancanci a gode masa, amma thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma duk da wannan, alladhina kafaru, wannan da suka kafirce, bi rabbihim ya'diluna, ay ya'diluna rabbahum bi ghairihi, suna daidaita ubangijinsu da waninsa, sukan ɗauki haƙƙin ubangijinsu ba waninsa, su bauta su Lata da Uzza da sauransu kamar yadda ya gama cancanci a bauta wa Allah. Duk da wasu masu tafsiri suna fassara wannan baɗin da cewa ta zo ne da ma'anar an summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, ay ya'diluna, ay an rabbihim ya'dilun. San duk da haka ma wannan su kafurce, wato Ya'diluna an rabbihim, suna karkata su bar ubangijinsu, ay yamiluna an rabbihim ila ghairihi. Duk dai ma'anarsa yana zuwa ɗaya. Almuhim dai ana amfani da adala a nuna daidaita abin nan, daidaita wani abu. Yakan zo adula, adula ya adulu wani lokaci a ce adula alqadi, idan ana so a ce a sifanta alƙali da cewa mai cikakken adalci ne, a ce adula alqadi maimakon adala, duk da shi ma na ɗaukan adalci. To sai aya ta bi aran sirat allazina an'amta alaihim.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, ayar ƙarshe kenan ko? Ko ayoyin ƙarshe guda biyu gwargwadon ƙira'a. Sirat allazina an'amta alaihim, wato ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya. Sirat allazina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da ka ni'imta ko kai ni'ima a kansu ko ka musu ni'ima. Ghairil maghdubi alaihim, banda waɗannan da aka yi hushi a kansu, wala dallin, da batattu. Ta mala ya ce qad taqaddama al-hadisu fi ma idza qala al-abdu, magana ta gabata game da idan bawa ya ce ihdina sirat al-mustaqim ila akhiriha, har zuwa ƙarshen abin nan ayar, cewa anna Allah ya kulu, Allah yana cewa hadha li abdi wa li abdi ma sa'al, wannan kuma na bawana ne, kuma bawan nawa an bashi abin da ya roƙan. A ayar farko da aya ta biyu da aya ta uku da ɓangare na aya ta huɗu, duka yabon Allah ne da girmama shi. Daga nan kuma sai aka shiga roƙon Allah maɗaukin sarki, yana kaskantar da abin nan. Tun da ka yabi Allah ka girmama shi, Allah kuma zai amsa addu'arka, kuma ka ɗauki alƙawari cewa za ka bauta masa. Shine ma'ana wali abdi ma sa'al. Ta wa qawluhu, faɗar Allah maɗaukin sarki a nan da ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai ni'ima a kansu ko ka musu ni'ima ko ka ni'imta su. Mufassirun lissiratil mustaqim, wannan aya tana ƙarin bayani ne ko kuma tana tafsiri ne ga ayar da ta gabace ta. Shiryar da ni mai ƙaƙƙiyar hanya. Idan wani zai ce to me mai ƙaƙƙiyar hanyar, Allah shi gafarta malam, amsa ita ce mai ƙaƙƙiyar hanyar ita ce hanyar waɗanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Yawwa. Wa huwa badalun minhu inda nuhati, a wurin maluman nahawu ana kiransa badalun minhu. An gane? Albadalu wal mubdalu ko wal mubdalu minhu. Sirat alladhina an'amta alaihim shine badal, ihdina sirat almustaqim shine almubdalu minhu. Wa yajuzu an yakuna atfa bayanin, yana kuma halatta a ce masa wato sirat allazina an'amta alaihim ya zamanto abin da ake kiransa atfu bayan. A nahawu akwai abin da ake kiransa badal, akwai abin da ake kiransa atfu bayan. Wasu maluma suna cewa duk abu guda ne, da badal da atfu bayan duk abu guda ne. Wasu suna bambanta su da cewa ko suna cewa jauharin bambancin da ke tsakaninsu shine almuhimmu fil badal huwa thani, almuhimmu fil badal huwa thani, wal muhimmu fi atfi al bayan huwa al awwal.
Idan kana son ka maida waɗannan abubuwa guda biyu wanda kusan abu guda ne, ko ɗaya na fassara ɗaya ko kuma ɗaya na ƙarin bayani kan ɗaya, duk dai abu kusan ɗaya ne. Idan kana son ka kira wannan badal, to sai a tambaye ka me kake nufi, ko kai sai ka tambayi ƙwaƙwalwarka me kake nufi. Ai dama abubuwa ne guda biyu ko? Ɗayan ana kiransa almubdalu minhu, ɗayan kuma ana kiransa badal, ko? Sannan ɗayan ana kiransa aljumlatul abin nan ula ko al-ismul awwal, ɗaya kuma ana tunda ana ce masa atfu ne na bayan, adafi ne amma babu wawul adafi, illa dai iyaka wani abu ne da za a kawo domin a ƙara bayani kan na farkon. To mai magana in ya zamanto shi kalmomin nan guda biyu da ya ambata, idan na farkon ne na biyun ne ya fi mai da hankali a kansa, to a wannan lokaci sai a kira, maimakon a kira abun atfu bayan, sai a ce masa badal ne, sai a ce badal ga mubdalu minhu. Idan kuma na farkon ne ya fi muhimmanci, to sai a kira me, sai a ce to wannan a kira na biyun a matsayin me, atfu bayan. Bisa ga misali, kamar ka ce Muhammad, ya Muhammad, aqbala akhuka Umar, aqbala akhuka Umar. Akhuka ɗin nan kaga shine al-mubdalu minhu, sa'annan Umaru shine al-badal. To ya danganta, idan na biyun shine yafi muhimmanci a wurinka, Umar din, lafazin Umar ɗin nan shi yafi muhimmanci a wurinka a wannan lokaci, shi Umar din sai ka kira shi me, badal. Idan kuma akuka da ka ambata, dan uwanka ɗin nan, wannan ukhuwan ita tafi muhimmanci a wurin zuciyarka, to sai a kira menene, a kira Muhammad din a matsayin atfu bayan. An gane? Yawwa. Saboda haka idina as-siratul mustaqim al-mubdalu minhu, siratal ladhina an'amta alaihim shine al-badal. Ya danganci kai wanne ne kafi sa a zuciyarka yafi zama muhimmi, as-siratul mustaqim, lafazin siratul mustaqim din ne ko siratul ladhina an'amta alaihim. Idan na biyun ne yafi muhimmanci a wurinka, wato siratal ladhina an'amta alaihim, to a wannan lokaci sai ka ce siratal ladhina an'amta alaihim nan shine me, shine badal. An fahimta? Idan kuma na farkon ne yafi muhimmanci, to siratal ladzina an'amta alaihim me zaka kira shi? Sai ka kira shi atfa ko atfu bayan. An gane? Wasu na bambanta wannan da suna ambaton wannan a matsayin shi ke bambanta tsakanin abin da ake kiransa albadalu da kuma atfu bayan. Ta Ibnu Kasir da ya ce wallahu alam, wa huwa badalun minhu inda nuhati wa yajuzu an yakuna atfa bayan. Shi ma ya bambanta su kenan. Saboda haka ya rige naku ku masu nazari cikin zuciyarku me yafi kwantar muku, me yafi kwanciya, ko kuma me yafi kwanta muku a zuciya. Ko mu tsaya nan? To madalla. Na'am.